An samu raguwar farashin iskar gas. Wannan sauyi na zuwa ne bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur, wanda man fetur ɗin ya tashin gwauron zabi, wanda shi kansa bai ji daɗin abin da ya faru ba da shi da al'ummar Najeriya. Amma an samu ragi a ɓangaren iskar gas da kuma man diesel na jirgin sama. Ga dai yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.
Kowa masu amfani da gas dai sun san dai alhamdulillah yanzu mun san an samu rangwame akan kwanakin baya.
Da nawa kake sayan keji?
Da yakan kai har 800 a gidan mai ma, amma yanzu kaga an samu rangwame ya koma 632.
Sunana Muhammadu Salisu Abdullahi Sharaɗa.
To yanzu gashi na ganka da tukunyar gas a hannu, nawa kake siyan keji ɗaya da?
Da ina siyan keji ɗaya 850.
To yanzu kuma nawa ka siye shi?
Yanzu naira 700 na siye shi.
Muhammad Garo na ɗaya daga cikin manyan dillalai na iskar gas a Kano. Ya ce babu shakka an sami rangwame game da farashin kan kowane kilo saɓanin lokutan baya.
Farashi ya sauka sosai fiye da da sosai, tunda yanzu muna sayar da shi 627 per kg. To ka ko 12 kg in ka buga bai 7,800 da wani abu. Sakamakon da ya fi 10,000, ya kai wurin 11,000 ma.
To ko waɗanne dalilai ne suka sanya farashin iskar gas ɗin ya sauka? Alhaji Awalu Ilu shine tsohon shugaban ƙungiyar masu sayar da gas a tarayyar Najeriya.
In mutane suka lura, a yanzu an fara fita daga yanayin sanyi, an fara shiga zafi a ƙasashen Turawa, wanda ya sa wannan farashin ya daɗa saukowa ƙasa sosai. Sannan kuma dalili na biyu, yawan gas ɗin da ake samu a gida shi ma ya ƙaru. Yawan gas da ake samu daga kamfanin Najeriya LNG, daga wajen NNPC da kuma shauran ƙananan masu sarrafa iskar gas a Najeriya shi ma ya ƙaru, shi ya sa farashin yake saukowa. Muna kyauta zaton insha Allah zai ci gaba da saukowa.
To sai dai Hadi Abdulaziz, wanda ke sayar da iskar gas a unguwar Jambulo, ya ce mutane ne fa ke kambama batun saukar farashin na iskar gas.
Kowa ya zo zai sai kaya a wajen ka, zai ce ma gas ya saka, in ga mai 700 sai kamar ka ƙara kuɗin, saboda wani zai tunanin ma ya da 300 ko 400 ko haka, saboda labarin mutane.
Idan na fahimce ka dai, mutane ne ke kambama abin, amma ya saukar tasu bata kai abin da ake faɗa ba.
Eh, gaskiya mutane su kan abin, saboda a gabaki ɗaya wannan 50 kg da ake sarowa a kamfani, abin da ya rage 1000 ba. Kaga in zaka lissafa duk keji idan zaka rage a 1050 kg, kaga ba wani kuɗi ba ne mai yawa. To kaga yanda ake kangama abin, zaka ɗauka wasu dubunnan kuɗi rage a wannan 50 kg.
Galibi dai fatan da al'ummar Najeriya ke yi shine ɗorewar wannan rangwame domin gudun kaucewa komawa gidan jiya.
Ne zuwan ku na farko wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.